Ƙasan noma a wannan dajin na Safana, dajin Rugu, akwai tafki, mashaya inda ake abin nan, mashaya ake ce mata, mashaya ta zama ta giya yanzu ko? Wajen burtali ake cewa ko? Burtali, burtali ya kai burtali 20 da yan kai a cikin duka wannan dajin. Kuna jin wannan? Amma yanzu an waye gari ko ɗaya babu. Duk manoma wurin duka gaba ɗaya sun mamaye wuraren da wannan Fulanin suke noma. Malamai ba su zuwa wa'azi, duka an dawo cikin gari ana tawa mutane raddi, ana tawa juna raddi. In kana son ka gane, haɗu wata matsala yanzu ka gani, ko ba haka ba? Yanzu matsala guda wadda matsala ce wadda kawai ya kamata a ƙare ta there and then, to nan ne za a zo a yi ta gwajin ƙwarewa da mi da sauransu. Ga mutane can, jahilci da kafirci yana son shahalaka su a cikin ƙauye. Bana ce kada a yi magana akan abin da ya dace ba, amma energy da ake ɓatawa wajen wasu matsaloli da bai ma kamata a abin nan nasu bai kamata ba. To wannan abubuwan, wannan genesis ɗin, jama'a, ƙari da wannan kuma kada ku manta gwamnatoci da dama da suka wuce, wannan Fulanin an yi ta kore shanunsu. Mutum ya gaji shanu shekara da shekaru, wani bai san ma ko kakan shi na nawa ya gaji wannan shanun ba. Yanzu babu shanu, babu sana'a, babu abinci, babu, babu, babu ta yi yawa. Kuna jin wannan? Ƙari da wannan, 'yan siyasa kuma, waɗannan dai Fulanin dai masu ƙarfi, masu sanda, wanda sun iya sanda ko ƙaƙa, ga su da takubba, ga su da mi, idan lokacin siyasa ya yi, su ake tafiya a je da pickup da Hilux, a je a kwaso su domin su yi banga siyasa. Filatin ya shigo ko ba ƙauye ya shigo birni, ya san daɗin abin nan miyar birni. Yanzu babu ilimi, ba a karantar da shi ba, la na boko wala na abin nan, sannan babu abinci, sannan ga su da makamansu, sannan sun san yadda ake samun kuɗin nan. Sannan 'yan siyasan nan da suka sa su cikin banga siyasa, bayan sun ci su koma suka duba matsalolinsu ba. To wa'annan abubuwan in ka haɗa ɗaya biyu, za ka iya fahimta cewa ko nan za ka iya gane cewa akwai dalili da mai ƙarfi da ya kawo wa'annan matsalolin. To don haka ashe kenan lalle wannan matsala ce wadda gwamnati ya kamata ta duba bayan an yi amfani da ƙarfi na makami wanda shi kan shi kaɗai ba zai isa ba. To a duba waɗannan matsalolin, me sanadiyya, ya za a yi a walwale wannan matsala ɗin? In ba haka ba, yi ɗaya ne ake ta yi. Yanzu wannan abin da ake yi na zaman lafiya, ni na ganin ba zai ɗore ba. Ko da ya yi amfani zuwa wani ɗan lokaci, to zuwa wani lokaci zai zo ya sake abin nan. Saboda me? Ko an zauna da su aka ce abin nan mun yadda, mun yadda, za su ci kansu ne? Dole sai an samu mafita. Waɗannan abubuwan da aka yi aka rasa, wanda da akwai su can, yanzu duk a hankali a hankali. Yamma ɗaya ta abin nan su yi kisan gilla, su yi da abin nan da haushi, kai ka san akwai wani abu kwance. Na mutum ne zai zo, ba wai kawai normal abin just miya barayi ba ne, a'a, ba sata suke so ba. Su yi sata ɗin, su walakanta matanku, su walakanta maza, su kashe na kashewa, su yi walakanci su tafi. Ai can da abin da aka sani, ɓarawo zai zo in dai sai ka nuna mashi abin nan a tsaurin kai. To yanzu ko ka nuna mishi ko baka abin nan, zai yi walakanci ya karɓa ya tafi. To don haka ya kamata a duba waɗannan matsalolin domin a yi maganin abin. In ba haka ba, to in suka gama da ƙauyuka, don yanzu ƙauyukan nan na Katsina, wuraren axis ɗin da ake wannan matsalolin, duk wani wanda ya fi ƙarfin 100,000 ya safaro mata abin nan, me ake cewa, ya rahalo iyalin shi, mahaifiyar shi ya kawo ta binni. Duk wani mai kuɗi, duk wani wanda ya fi ƙarfin 100,000 A wannan axis ɗin ya ɗauko mahaifiyar shi zan dan su yanzu babu kunya da kawai za a duba abin. To yanzu da informers ɗin da suke da komi da su a ciki, za a faɗi a to wannan matar Hajiwa ne, MD ne na ma'aikata kaza Abuja, kaza kaza, sakatare ne na ma'aikata kaza, don haka a kwashe uwar shi. Yanzu cikin wannan akwai matar da aka ɗauko ta, da aka yi kidnapping ɗinta, dattijuwa, daga ita sai zani. Bayan an gama biyan miliyoyi kuma bata daɗe ba ta mutu saboda tashin hankali da abin nan. Ka gani? To don haka ya kamata a duba wannan. To shine nan malam ke cewa yin adalci ga kowa, a yi mashi adalci, shi ke sa a samu me? Zaman lafiya. Yanzu waɗannan da muke gani masu ƙananan sana'o'in nan, in ba a yi musu adalci ba, kun gani, wala ba za a samu zaman lafiya ba. Yanzu misali, waɗannan wanda suke yin tururuwa can ƙauye bai zaunuwa saboda zafin talauci da zafi kala-kala, sun zo binni. Binni ɗin nan suna yin keke napep ko suna yin dai minimal jobs, suna aiki ƙanana ƙanane. Aka zo kuma aka hana su, duk da sun hito a kama su, kuma ba a yi musu wani provision ba. Ya kake gani? Bala'i za a samu. Sai su fara shiga gidan mutane, gidajen mutane suna sata. Kuma idan suka shiga gidan mutane, za su shiga da ƙarfinsu da tanadinsu na bindiga ko na wani abu, su halaka ka su ƙwato. Don haka da mu ɗoka wai abubuwan nan da muke gani yan environmental ana wannan abin nan bai dace ba lalle ga tsari na abin nan ya kamata, amma su ma yan hana su a yi musu provisions. An hana wa'annan su yi keke napep, to me provision ɗin da aka yi musu tun a can birni? A yi musu provision ɗin da ba su buƙatar zuwa abin tun a can ƙauye, ba su buƙatar zuwa birni. Yanzu developed countries waɗanda suka ci gaba, ai binni, shiga cikin ma binni matsala ce. Yanzu duk in ka je developed countries, za ka samu waɗanda suke ainihin 'yan ƙasa ɗin ba su ma zama ciki, za su koma outskirt na gari su zauna. Saboda me? Saboda duka akwai abubuwan buƙata, marafik a can, infrastructure akwai ta can, ba su buƙatar sai sun shigo. Sannan zafin talaucin bai kai ba wanda dole sai sun shigo birni. Yanzu ku duba waɗannan yadda ake tururuwa, ana shiga cikin garin Katsina, ana shiga cikin garin Gusau, ana shiga cikin garin Sokoto saboda ƙauye ta kasa zama. Yanzu duka an yi wannan rural abin immigration din zuwa urban. To wani wanda ya yi hijira bai sake koma. Yanzu kai kana ganin wani irin wani walakanci da aka yi mishi wanda bai mance shi har abada, ko da mai kace shi je wurin da 'yan Boko Haram sun ka walakanta shi, suka kashe mahaifin shi, suka kashe mahaifiyar shi a gaban idon shi, kai kana ganin zai koma? To yanzu duk wani ɗan ƙauye da shigo abin nan bai taɓa abin nan, auke wai haka ake muna ta wahala, ruwa ma da ƙyar muke samun su, wallahi bai sake koma ƙauye. Shikenan sai ya zama garin ya zo ya cunkushe.